Fara labarin namu da ƙasar Ingila, inda hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ta tabbatar da cewa ta ɗauki tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato Thomas Tuchel, a matsayin sabon wanda zai ja ragamar tawagar 'yan wasan ta ƙasar Ingila. Kuma tuni ya rattaba hannu na watanni 18, wato shekara ɗaya da rabi kenan, wanda kwantaraginsa zai ƙare idan har an kammala gasar cin kofin duniya da za a kammala a ƙasar Amurka a shekara ta 2026. Thomas Tuchel dai a kwanakin baya an danganta shi da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tun bayan da ya raba gari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ƙasar Jamus. Kuma a kwanakin baya, a shekarun baya, aiki da ƙungiyoyin da suka haɗa da Borussia Dortmund da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ke buga gasar Premier ta ƙasar ta Ingila. Ana sa ran shine zai zama kocin ƙungiyar tawagar 'yan wasan ƙasar Ingila na dindindin tun bayan da tsohon kocin tawagar, wato Gareth Southgate, ya ajiye aikinsa bayan kammala gasar cin kofin nahiyar Turai da aka buga a ƙasar Jamus a farkon wannan shekarar, da ƙasar Ingila ta yi rashin nasara a wasan ƙarshe a nan ƙasar Spaniya da ci 2-1. Kuma ana sa ran a 1 ga watan Janairu na shekara ta 2025 Thomas Tuchel zai fara aiki a matsayin sabon kocin tawagar 'yan wasan ta ƙasar Ingila. Nan kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Paul Pogba, ana sa ran zai koma ƙasar Saudiya domin ya ci gaba da buga wasanninsa. A kwanakin baya ne dai wata kotun da take kula da harkokin wasanni ta rage dakatarwa da aka yi wa tsohon ɗan wasan na Manchester United daga shekaru 4 zuwa shekaru watanni 18 sakamakon samunsa da aka yi da shan wasu ƙwayoyi masu ƙara kuzari a shekarar da ta gabata. Kuma tuni kawo yanzu ana sa ran a watan Janairu tsohon ɗan wasan na Manchester United zai fara ɗaukar horo, kuma a watan Maris ake sa ran zai iya fara buga wasa kamar yadda hukuncin ya tanada masa. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da yake da kwantaragi da ta a daidai wannan lokaci ta ce za ta lalata kwangilar da ke tsakanin su, kuma ana sa ran zai koma ƙasar Saudiya domin ya ci gaba da buga wasanninsa. Pogba dai ya buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tun yana matashi, kafin daga baya kuma ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, daga baya kuma ya ƙara koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, har ila yau kuma ya sake koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus bayan da zamansa na karo na biyu bai yi daɗi ba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ya lashe gasar cin kofin duniya da ƙasar da tawagar ƙan wasan ƙasar Faransa a shekara ta 2018. Nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato Pep Guardiola, ana sa ran zai sake sabon kwantaragi na shekara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Guardiola dai a 'yan kwanakin baya an ta danganta shi da karɓar aikin tawagar 'yan wasan ƙasar Ingila, sai dai kawo yanzu tunda Ingila ta ɗauki Thomas Tuchel, ana sa ran kuma shi mai koyarwa, wato Pep Guardiola, zai sake sabon kwantaragi na shekara ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Manchester City dai tana fatan kocin ɗan ƙasar Spaniya ya ci gaba da koyar da 'yan wasanta. A wasannin da za a fafata kuma a yau a gasar Premier Najeriya, Lobi Stars za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi ta garin Maiduguri, sai kuma Enugu Rangers wadda za ta ke cire ni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars a garin Enugu, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International ta garin Aba za ta fafata da Niger Tornadoes ta ƙasar ta jihar Niger, sai kuma Kwara United za ta ke cire ni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunshine Stars ta garin Akure, sai kuma wasa na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abia Warriors za ta yi tattaki domin zuwa jihar Nasarawa ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United a gasar Premier Najeriya a yammacin wannan rana. Ƙarshen labarun kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.